الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musalli, ma'ana kurakuran masu sallah, wanda wannan shine darasi na shida a cikin wannan littafi mai albarka, wannan karatu da muke gabatarwa a wannan masallaci na Umar bin Khattab a Rijiyar Zaki, jihar Kano, Najeriya. Muna 7 ga watan Zulqa'ada, ko an shiga sabon shekara, ko 7 ga watan Muharram, hijira ta 1444, mun shiga sabon shekara, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, miladiya ta 2020 da mana 2022. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin kurakurai da muke karantawa wanda suka shafi a biyan buƙata, ko a kaɗawo inda qada'il haja, wanda babu saɓani a cikinsu. Satin da ya gabata mun tsaya akan na tara, kuskure na tara. A yau insha Allah, cikin rahama Allah da ikonsa, za mu tashi kuskure na 10 wanda ake gabatarwa lokacin biyan buƙata ko lokacin shiga ban ɗaki. Al-istinja'u bil azmi war raji'i wal awraqil maktuba. Yukhti'u kathirun minan nasi inda istikdami ba'd al awraqil maktuba li'izalati an-najasati, wa qad yakunu fiha min alfaz al-jalali ma fiha, ولا يختلف الاثنان في حرمة ذلك، ومنهم من يستخدم العزم والرديئة. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سلمان رضي الله عنه وأن نستنجي برجيء أو أن نستنجي برجيء أو عزم. وقس على ذلك كل ما يدخل ويندرج تحت ذلك. وقال النووي: وفيه النهي عن استخدام النجاسة، ونبه صلى الله عليه وسلم بالرجيء على جنس النجس، فإن الرجيء هو الورث، وأما العزم لكونه طعاما للجن، فنبه صلى الله عليه وسلم على جميع المطعومات، وتنتهك ما به المحترمات كأجزاء الحيوان وأوراق كتب العلم وغير ذلك. Wannan shine kuskure na 10. Kamar yadda muka bayani, ba ma sa su wancan sati muna karatu suna ɗaukar hankali. Mun yi ja hankali wancan lokacin, kamar da haka ana samun wannan yanayi na hayaniya. Na 10, al-istinja'u bil azmi. Kuskure wannan kai yin tsarki da ƙashi, warraji da kashin dabbobi, wal awraqil maktuba da kuma takardu wanda aka yi rubutu a ciki. Wannan shi ma yana daga cikin kuskuren da ake wajen yin tsarki. Mutum ya yi tsarki da dutse, wannan kashi, lokacin da aka ce an ce a yi tsarki da dutse, to in ka rasa dutse ba za ka ce bari in yi da kashi ba, ba a yi da kashi. Za mu ji illar wannan da kuma kashin dabbobi, musamman wanda yake dunkulalle dama, wal awraqil maktuba da kuma takardu wanda aka yi rubutu a ciki.
Ko da rubutun boko ne, wannan ba a so a yi a tsarki da shi. Yukhdi'u kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna yin kuskure inda istikdami ba'd al-awraqi al-maktuba, yayin da suke amfani da wani sashi daga cikin takardu wanda aka yi rubutu a jiki, li izalatin najasati, saboda kawar da najasa. Wa qad yakunu fiha min alfazil jalal ma fiha. Mala yake cewa yakan iya kasancewa a cikin wannan takardar akwai lafazai na aljala, sunan Allah maɗaukaki, sunan Allah mai girma, akan iya samun wannan. To saboda haka shi yasa aka ce duk takardar da yake akwai rubutu a jiki ba a amfani da ita wajen yin tsarki. Wala yakhtalifu al-ithnani fi hurmati zalik. Guda biyun ba sa ma'ana ba sa samun saɓani a cikin haramcin haka. Ma'ana abin da ake nufi, wannan kashin da wannan kashin dabbobin ba za a ce an samu saɓani wajen haramcin ba. Wala yakhtalifu al-ithnani fi hurmati zalik. Abubuwa guda biyun nan ba sa samun saɓani a cikin haramcin haka. Wa minhum man yastaqdimu al-azma war raji'a. Daga cikin mutane akwai wanda yake amfani da kashi da kuma kashin dabbobi wajen yin tsarki. Wa qad nahaa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Salman. Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin hadisin Salman al-Farisi cewa wa an nastanji bi raji'in aw azmi. Manzo Allah ya hana mu da mu yi tsarki da kashin dabbobi ko kashi. A cikin wannan hadisin aka faɗa. Sai ya ce wa qis ala haza, to kai kiyasi akan wannan. Kullu ma yadkhulu, duk abin da zai shiga, wa yandariju ta hata zalik, kuma ya zamto ya shiga ƙarƙashin wannan, to za ka iya sa shi. Ba sai lallai wannan ƙashin ba, ba sai lallai kashin dabbobi ba, ba sai lallai takardar da aka yi rubutu a jiki ba, duk wani abu mai daraja za ka iya sa shi a ƙarƙashin wannan hani da aka yi. Malam Nawawi, Imamun Nawawi yake cewa Allah masa rahama, fihi nahyu anil istinja'i bin najasati. A cikin hadisin akwai hani akan yin tsarki da najasa. Wa nabbaha sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi ƙarin bayani, yayi bayani bin raji da wannan shi kashin dabbobin ala jinsin najasi, cewa fa kashin dabbobi yana daga cikin jinsin najasa, yana daga cikin nau'in najasa. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa kada a yi tsarki da shi. Fa inna raji'a huwa al-warasu, domin wannan raji din shine warasu, kashin dabbobi ke. Wa amma al'azamu, amma shi kashi, fali kaunihi ta'amal lil jinni, saboda kasancewarsa abinci ne ga aljanu. Saboda haka dama an ce shi kashi lokacin da muka ci kashi mutane kenan, muka jefar da shi a bola. To idan aka jefar da shi, to sai ya toho su kuma aljanu, sai ya zamto naman duk ya fito, ya zamto kamar abinci a gare su. To kaga idan ka je ka ɗauka kai tsarki da shi, ka ce za ka yi tsarki da shi, za ka iya janyo kanka, saboda abincinsu ne. Wanda yake abincinsa ya ga za ka yi masa tsarki da abinci, to kaga zai iya ɗaukar mataki a kanka. Saboda haka sai musulunci ya zo da cewa fa inna raji'a huwa al-waras. Shi raji shine wannan kashin dabbobi. Wa amma al-azam, amma shi kashi, bali kaunihi ta'aman lil jinni, saboda kasancewarsa abinci ne ga aljanu. Fa nabbaha sallallahu alaihi wasallam ala jami'il mat'umat. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan dukkanin abubuwan da yake ana ci, mat'umat kenan, abin da ake ci. Wa taltahiqu bihi al-muhtaramat, ya ce kuma yana iya haɗuwa da shi a matsayin abin da ake ci, duk abin da yake da alfarma, duk abin da yake da girma zai iya shiga ƙarƙashin wannan. Zai ce ka ajza'il haiwan, Kamar wani yanki na jikin dabbobi, kamar kafar akuya ko cinyar akuya ko kan akuya ko makamancin wannan, a ce za ka yi tsarki da shi. Kaga wannan abu ne mai daraja, abu ne wanda yake bai kamata ka yi tsarki da shi ba. Sannan wa auraqi kutubil ilmi, da kuma takaddu wanda yake na littafan ilimi. An gane ko? Kamar misali littafin boko wanda aka yi rubutu a ciki, a ce bari ka yi tsarki da shi. Ta iya yiwa a iya samu a ciki akwai sunan Allah, ko kuma a'a, littafai wanda yake kamar misali a ce hadisi ko fiqh ko makamancin wannan, kaga shi ma ba za ka yi tsarki da shi ba. Shine wa auraqi kutubil ilmi, da takaddu na littafan ilimi, wa ghairi zalika, da makamancin da wani wannan dai daga cikin kurakurai. To kaga wannan shine kuskure na 10, yin tsarki da kashi ko kashin dabbobi ko kuma dukkan wasu takaddu da aka yi rubutu a ciki. Wannan an hana yin tsarki da waɗannan abubuwa, wannan kuskure ne saboda kare lafiyar mutum, musamman shi kashi ɗin, saboda kashi ne wanda yake a bola, ta iya akwai ƙwayoyin cututtuka a jiki, sannan kuma gashi abinci ne ga sauran abokan rayuwa, aljanu kenan, su abincinsu ne a jiki suke samun abinci. Sannan shi kashin dabbobi shi ma kansa maimakon ya baka tsarki ko kai tsarki da shi, sai dai ya ƙara maka najasa. Sannan kuma za ka iya ɗaukar cuta a jikin wannan ɗin, sai musulunci ya ce kada ka yi da shi. Sannan littafai ko kuma takardu da yake akwai rubutu a jiki, shi ma an hana wannan. Saboda haka sai ya zamto plain takarda ya kamata a yi amfani da ita in ma za a yi ko kamar tishu a yanzu a yi amfani da shi, amma tsayin tsarki ko a goge wata najasa ya halatta za a yi amfani da wannan, matuƙar dai babu wani rubutu a ciki. Wannan shi ne kuskure na 10. Kuskure na 11 a wannan ɓangare shi ne al-istinja'u bi aqalli min salasati ahjari, yin tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Ƙasa da duwatsu guda uku, wannan kuskure ne. Matuƙar dai akwai wanda za a samu, a samu guda uku, ko a samu guda uku, ko a samu guda biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, ko 10, ya zamto dai wanda ba shi da ɗan uwa, wutri kenan. To a nan sai yake cewa yin tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku shi ma yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane. Waradan nahayu an zalika fi hadisi Salman as-Sabiq, ya ce hani ya riga ya gabata akan haka a cikin hadisin Salman al-Farisi wanda ya riga ya gabata. Fi qaulihi, a cikin faɗinsa da yake cewa aw nastanji bi aqalli min salasati ajari, ko mai tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Cikin wata hadisi da muka karanta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutumi ya samo masa duwatsu wanda zai tsarki da su, sai ya samo masa guda biyu, na uku sai ya samo mai kashin dabbobi. Sai ya ce ai wannan rikisu ne, wannan datti ne, ba a amfani da shi, ba a tsarki da shi. Sai ya jefar da shi, ya ce ba a tsarki da kashin dabbobi ko ƙashi. To kaga nan ba sai ya nuna cewa yin tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku, matuƙar dai akwai, za a samu guda uku ko sama da haka, to a samu guda uku shine mafi karanci. Idan ba a samu ba, ko guda ɗaya za a iya yin tsarki da shi a rashin babu kenan. Idan babu, to za a iya amfani da koda guda ɗaya ne. Sannan bayani ya riga ya gabata cewa yin tsarki da dutse ko ruwa duk abu guda ɗaya ne, kowanne yana iya ɗaukar matsayin kowanne, kamar yadda muka bayani a baya ko. Za ka iya tsarki da ruwa ka je ka yi alwala ka yi sallah, za ka iya tsarki da dutse ka je ka yi alwala ka yi sallah. Ba wai sai a rashin ruwa ne ake amfani da dutse ba, ko da akwai ruwa za ka yi amfani da dutse wajen tsarki, musamman na fitsari. Dama shi ne kaga wannan gogewa za ka yi, amma idan na bayan gida ne ba lalle ya fita ba, musamman ciye-ciyen da ake a yanzu ba kamar mutanen da ba, abincin da za su ci bai kai ya kawo ba, wala Allah dabino ne ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu za a ci, to kaga sai ka ga ba hayan feshi Ɗan abu kaɗan ne zai fitar. To kaga ko da sun yi da dutse, wannan ba za a ga wani ya ɓata jikinsu ko inda yake ya fitar da wannan bayan gidan. Kamar yadda muka ji a tarihi na Tanda ko cewa sun daɗe suna haƙa wannan gwalalan ƙaton dutsen, wannan ƙaton rami ɗin nan. To da suka yi kwanaki suna haƙawa, suna haƙawa, suna haƙawa, ba su da abinci a wannan lokaci. Sai a wuraƙin shajar suke ci, ma'ana ganyayyakin bishiya kawai ake ci. Idan mutum ya je ya tsuguno zai yi bayan gida, sai ya ga tsagwaron wannan ganyen da ya fito kawai, bai ma narke saboda yunwa a wannan lokaci. Kamar yadda muka ji Jabir ɗan Abdullahi a cikin hadisin ko mun karanta shi wancan lokaci, har ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya dutse a cikinsa saboda tsananin yunwa, shi da ya tafi gida ya sauri ya je tanadar masa abinci, aka tafi da sauran mutane kuma aka ci. To a nan ba sai ake magana akan cewa yin tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku, matuƙar dai akwai wannan bai kamata. Kuskure na 12: adamu dalku yadihi ba'da al-istinja bil ardi aw al-ghusl bis sabun. Rashin cuccuɗa hannunsa, ma'ana ya goggoga hannunsa, dalkul yadihi, ya goggoga hannunsa bayan ya yi tsarki, musamman na bayan gida, bil ardi, a ƙasa. Idan ka yi tsarki na bayan gida, to sai ka sa hannunka ka goggoga shi a ƙasa, a turɓaya, ka wanke, ka goggoga, ka zuba ruwa, ka wanke, ka wanke, ka goggoge, to sai ya wanke maka wannan dattin da ka taɓa. Ko kuma mai awil ghaslu bis sabun, ko a wanke da sabulu. Idan mutum ya bayan gida, yana da cikin ladabin musulunci, to ka samu sabulu ka wanke hannunka. Dama an ce ba a yin, za mu zo magana akan tsarki da dama ko mun yi shi a baya, ko yin tsarki da dama kuskure ne. To ba a yi da dama, tunda kazanta ce, sai ka sa hannun wannan hagun naka kai tsarki da shi. To sai aka ce yana daga cikin kuskuren da wasu mutane suke yi, rashin cuɗa hannunsa ko rashin goge hannunsa da ƙasa bayan ya yi tsarki, ko kuma ya wanke wannan hannun nasa da sabulu. Ya turuku ba'adun nas dalkul yadil musta'mala fi izalati najasati bit turabi aw bis sabun. Yace ya turuku ba'adun nas, wani sashi daga cikin mutane suna barin dalkul yadil musta'mala, ma'ana barin wanke ko tuttuɗa hannun da aka yi amfani da shi fi izalatin najasati, a cikin kawar da najasa. Shi ne dalku, sai yake cewa hakku ko ka ce dalkul yad ko kuma hakkul yadil musta'mal, goggoge da cuccuɗa da wanke hannun da aka yi amfani da shi fi izalatin najasati, wajen kawar da najasa, biturabi, da ƙasa, aw bis sabun, ko da sabulu. Yace wasu da yawa daga cikin mutane suna barin wannan. Wani kawai in ya tsarkinsa, in ya fito kawai sai dai ya ci gaba da mu'amalarsa, ba zai wanke hannunsa. Ko a matsayinka na musulmi ya kamata a ce kana da tsafta. Musulunci yana koya tsafta ko don lafiyar kama, tunda bayan gida ne, abin da ya rididdige ya lalace mara kyan ne ya fita. Tunda a cikin cikinka akwai digestion system ko ake zai yi digesting wannan abincin naka, zai narke waye ko. To idan ya narke zai fitar da wanda zai zamto jini, wani ya zamto ruwa, wani ya bi jikinka. To sai ya fitar da wannan dattin, sai wani ya zamto bayan gida, wani kuma ya zamto fitsari. To kaga idan ka fitar da wannan cuta ce ka fitar da shi. To bai kamata a ce bayan ka gama kuma ba za ka wanke hannunka ko ka goge hannunka da ƙasa ba, mafi karanci kenan. Idan ba sabulu, sai a je a samu ƙasa a goggoga hannun a jiki, a zuba ruwa a wawanke. To insha Allah duk wani datti da cuta ka kau da shi. To shine aka ce wannan yana daga cikin kuskuren da wasu mutane suke bari, ma'ana suke aikatawa wajen barin wanke hannunsu wanda suka yi amfani da shi wajen kawar da najasa, ko dai su wanke da ƙasa ko da sabulu. Wa ma yaqumu maqamahuma, da abin da yake ɗaukar a matsayin matsayinsu, ko abin da yake ɗaukar matsayinsu, kamar me kenan? Abin da zai ɗauki matsayin sabulu ko ƙasa, kamar me? Eh, gidan ko man da ake wanke hannu da shi, ko mai kanwa ko.
Ita ma tana kau da datti ko akan sa abu a wanke abu mai datti da ita. Ko me toka ko ita ma za a yi amfani da ita, ana iya kawar da datti da shi da wannan. To shi ne aka ce ba sai lallai ƙasa ko sabulu ba, duk abin da zai ɗauki matsayin wannan ƙasa ɗin ko sabulu shi ne ma ya koma makamu kuma. Mimma yu'addi ila ta'alliqi ra'ihatil kariha biha, na daga abin da yake kaiwa da me ratayuwa ko ɗamfarar a ra'ihatil kariha, wari wanda yake ba a so, saboda ka taɓa wari wanda yake mara daɗi lokacin da ka wanke bayan gida. To shi yasa aka ce mimma yu'addi, saboda abin da yake kaiwa ila ta'alliqi ra'ihatil kariha biha, saboda shafar wari wanda yake mara daɗi ga wannan hannun naka. Sai aka ce kai amfani da sabulu ko makamancinsa. Wa ta'azzal musallina minha, kuma masu sallah za su iya cutuwa daga gare shi wannan hannun naka. Idan ka zo hannunka yana wari baka wanke ba, wanda yake kusa da kai a cikin sahu zai iya cutuwa, ka cutar da ɗan uwanka musulmi baya da cutar da kanka. Sannan sai ki tafi an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atal khala, idan ya je ban daki bayan gida kenan, ataituhu bima'in, sai in zo masa da ruwa, fi sauri, a cikin wata ƙwarya wacce take ta tasa. Shine da yake ta thawr ina min nuhasin ko ƙwarya ce da ake yin ta daga irin jan ƙarfen nan, tasa kenan ko. To daga tasa aka ce a saurin kenan. Saurin akwai sa ko mujimin sa ana ce masa sauro. To sannan kuma ana cewa wannan tasa ita ma sauro, tasa da aka yi ta ko ƙwarya ko abin zuba ruwa da aka yi shi da tasa. To sai Abu Hurairah yake cewa idan manzo Allah ya je ban ɗaki ya fito, nakan zo masa da ruwa a cikin wannan tasa ɗin, aw rikiwatun, ko kuma rikiwa. Rikiwa shine ina ummin jildin ko ƙwarya ce daga mai fata, ita kuma irin silka ce ake yi da fata wacce ake zuba ruwa, ko dai a cikin saurin ko kuma rikiwa, sai ya zo masa da ruwa. Fastanji, sai ya tsarki da wannan ruwa. Summa masaha yadahu alal ardi, sannan sai ya shafa hannunsa akan ƙasa, ya shashafa, ya shashafa, ya wanke, ya goge. Kaga wannan hadisi, hadisi ne hasan da yake nuna mana cewa manzo sallallahu da kansa idan ya shiga ban ɗaki bayan ya yi tsarki, musamman idan na bayan gida ne, kuma sai ya wanke hannunsa da ƙasa. Duk da mun faɗa a baya cewa shi bayan gidansa da fitsarinsa ba kamar irin na sauran mutane ba ne, shi nasa ƙanshi yake, ba wani wari, da guminsa da duk abin da yake fita daga cikinsa ƙanshi yake, sallallahu alaihi wasallam. Ko shi yasa a Ummu Sulaim, a Rumaisa ke, ta kasance tunda manzo Allah sallallahu yana zuwa gidanta har ya zauna, wani lokacin ta yi masa abinci ta bashi ma ya ci, wani lokacin ma har ya kai lula a gidan ya dan yi barci. To a wannan lokaci takan yi amfani da wannan dama, in ya zo yana barci sai ta ringa katsar guminsa, tana zubawa, tana sawa a kwalba. Saboda haka sai ya tambaye ta ya ce, me zaki da wannan gumi nawa ya ke wannan baiwa Allah? Ummu Sulaim kenan ko, wace asalin sunan ta ita ce Rumaisa ko kuma Umaisa ko. To sai ta ce, ai ya ma'aikin Allah, wannan gumin naka da nake tira nake ɗiba, ana yin turare, ana haɗa shi da turare. Duk turaren da aka haɗa shi da shi ko kayan da aka sa, to wannan kayan baya daina ƙanshi har ya mutu, ƙanshi yake, sallallahu alaihi wasallam, wannan gumin nasa. To shi yasa tace tana tiran wannan, tana ɗiba wannan gumin manzo sallallahu alaihi wasallam, tana sawa a kwalba domin a haɗa turare da shi, turaren wanda in aka sa a kaya baya daina ƙanshi, sai dai kayan ya mutu ya bar wannan ƙanshin a ciki. To kaga wannan yana nuna al'umma su kenan na baya wanda za mu zo.
Tunda mu namu ba kan shi yake ba ko? Ya kamata a ce idan ka shiga bayan gida, musamman bayan gida, ka yi bayan gida, ka yi tsarkin bayan gida da hagu, to ka wanke hannunka. Wannan sai ya taimaka ka kawar da wannan dattin da yake jikin hannun naka. To a nan ma Abu Hurairah sai yake cewa yakan zo masa da wannan ruwa a matsayi, sai ya tsarki da ruwa, sannan kuma me ya wanke hannunsa da ƙasa, sai ya cuccuɗa hannunsa, ya wanke hannunsa ƙasa bayan ya gama amfani da shi. An fahimta ko? Wannan shi ne kuskure na 12. Kuskure na 13, at-takhalli qada'ul haja kenan fi turqi wal mawarid wa dhilli. Yana daga cikin kuskure na daga wasu masu sallah ko masu biyan buƙata suke yi shine at-takhalli. At-takhalli abin da ake nufi da shi shine biyan buƙata, shine qada'ul haja. Biyan buƙata ko dai ya zamto fitsari ko kuma bayan gida. Biyan buƙata fi turki a hanyoyi, hanyoyin da mutane suke wucewa, wannan kuskure ne. Inda ka san ana wucewa bai kamata kai fitsari a wajen ba ko kuma bayan gida. Wal mawarid, da kuma inda yake maɓuɓɓugar ruwa, inda ake ɗiban ruwa. Duk inda ruwa yake, kamar misali a ce wajen famfo ko ruwa wanda yake kogi zubabbe wanda yake a kwance, ko kuma ruwan da ake a'a mutane suna zuwa wajen su yi alwala ko su ɗebi ruwa, shine mawarid. Wazilli, da inuwa, inda mutane ake zama a huta. Kaga nan ma bai kamata inda ake zama ba ka je kai fitsari a wajen ko kai bayan gida. To amma wasu sai ka ga sai a hankali, da daddare suka ga sauro ya ɗauke inda mutane suke wucewa, ko suka faki wani ɗan lungu, suka samu ɗan lungu, sai dai ka zo ka ga aika aika kawai, wani ya maka ko ka yi takalmi da bayan gida, wani ya zube. Kaga ba daɗi. Dole shi yasa aka ce ka nisanci abin da zai sa a la'ance ka. Shine in dai mutum ya ga wannan sai ya yi tar da wannan halin wannan wanda ya ko ce kai wani bai kyauta, wani ma tsine ma zai ya ce wani Allah ya masa kaza, wani kaza. To sai aka ce kakkai. Yana daga cikin kuskure biyan buƙata a hanyoyin mutane da inda ake ɗiban ruwa da kuma ƙarƙashin inuwa, da inda ake zama. Ko dai inuwa ce aka ta wannan inuwa ce ta bishiya, ko kuma inuwa ce wacce take wata aka kera, misali a ce wata rumfa inda ake zama ka je kai fitsari. Hadha al-khata'u yaqa'u fi kathiru minan nas. Yace wannan kuskure da yawa daga cikin mutane suna afkawa cikin sa. Fa najidu annahum yataghawwaquna fi qari'ati tariq. Yace muna samu sai kaga cewa waɗannan mutane yataghawwaquna suna bayan gida fi qari'ati tariq, a tsakiyar hanya sai mutum ya zo ya bayan gida. Wa mawaridin nas, da inda mutane suke ɗiban ruwa, shine a bi'irin kamar rijiya, aw makanin yatawadda'u fihi nas, ko kuma wajen da mutane suke yin alula, irin misali wajen famfunan nan inda aka yi famfuna ana yin alula, wani sai ya fitsari a wajen ko ya sanya wata najasa, ko kuma me wani ma majina zai abin nan ko zai fato ta ya zuba, kuma ba zai kora ta ba ta tafi. In wani ya gani hankalinsa ya tashi, zuciyarsa sai ta tashi. Kaga duk wannan bai kamata. To in ka ma zuba a wajen, misali waje ne mai tafiya, to ka wanke shi ka kora shi, kakka yi wannan. Wani ma a masallaci sai ga dan rashin tsafta, wanda an ce abu ka gani a masallaci ka ɗauke shi ka fitar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa akwai matar da ta zamto tana tsitsince irin abubuwa ƙanana ƙanana na idan sun zuba a masallaci. Kullum haka take bi, in an zauna an yi sallah to sai ta bibi ina ne wani abu ya ɗan faɗi, ɗan ƙaramin abu, ta ɗauke shi ta tsaftace masallaci. Sai Allah ya kawo ajalin ta sai ta mutu. Da ta mutu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kwana biyu bai ga wannan mata ba, kwana ɗaya biyu, ya ce na wannan matar kuwa mai wannan ƙoƙarin, mai hidimar tsince masallaci da gyara masallaci? Aka ce ai ya ma'aikin Allah, ta rasu da daddare, kuma muka ji ba ma so mu taso ka cikin iyalanta ka zo kai mata sutura, mai mata wannan sallar jana'iza da sauransu. Saboda me? Su suna ganin ba ta da wani kima ma wannan matar.
Bai kai matsayin ma a taso manzo Allah ba da daddare ya zo ya mata sallah. Sai manzo Allah ya ce, ku nuna min kabarinta, me yasa ku ga mun ba da ta mutu? Aka nuna masa kabarinta, ya je tsaya a bakin kabarinta ya yi mata sallah da sauran sahabbai. Ya sallah raka'a yadda ake ko kabbara ɗin nan guda uku ya mata. Kaga ya halatta a yi sallah kenan idan mutum ya mutu, ko misali ka zo jana'iza, to amma an riga an yi wannan jana'iza sallah ɗin ta makara, an riga sai rakawa ka samu kawai, sai a tafi da kai a je a raka wannan gawa. Idan aka gama binne ta, za ka iya zuwa ka yi mai sallah wannan mamacin a cikin kabarinsa. In ma kuna da yawa sai ku yi jam'i, sai wani ya wuce gaba, sai sauran su yi sahu a baya, sai ka jagorance su sallah. Wannan ya halatta. Manzo Allah ya yi wannan kamar akan wannan matar ko. To ita ake cewa akan ce mata salatul ghaib ko ta Najashi da ya masa. Ita kuma wannan ba ma gawar, mutum ne ya rasu a wata ƙasa ko a wani gari, ba a samu an masa sallah ba. Shine abin da malamai suka ce, kwata-kwata ba a yi masa sallah a garin kafirai mutu. To idan akwai ƴan uwansa musulmai ne, shi ma musulmi ne, to za a iya masa sallah a kaddara a ƙasarsu, sai wani ya wuce gaba, mutane su yi sahu a baya, sai su yi masa sallah normal yadda ake wa gawa, yana can shi kuma gawarsa tana can, salatul ghaib. Ko kuma a'a, misali inda yake ba a mai sallar daidai ba, ko kuma a'a, mutanen da suka yi masa ba su da yawa, ko kuma sun yi kuskure wajen wannan sallah, to za a iya yi masa a ƙasarsa. In kuma an samu an masa a can, ba a da buƙatar lallai sai an sake masa wata sallah a ƙasar da ma'ana ƙasarsa, asalin ƙasarsa ke. Wannan shine wannan matan muhallin shahid. Sai maza Allah yake cewa a nuna masa kabarin ta ko ya je ya yi mata sallah da sauran sahabbai. Wannan sai ya nuna mahimmancin tsafta a masallaci. Wani sai ya ga ya kwakulo hancinsa ya liƙa a jikin abin ko kafin na masallaci. Wannan ai bai kamata ko abin da ake tsaftacewa, ake wankewa, ake gyarawa. Inna ma ya amur masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu min al-muhtadin ko waɗanda suke raya masallatai, ya amma masajidallahi, masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa aqama salat, suke tsaye da sallah, wa ata zakka, suke ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba wanda suke tsoro sai Allah. Kaga muhallin shahid aka ce wanda yana daga cikin kuskuren wasu mutane da suke yi shine bi'irun biyan buƙata a wajen bakin a mai suke da suna bi'ir rijiya ko aw makani ya tawadda fihi nas, ko wajen da mutane suke yin alola, min naharin na daga kogi, wa gairihi da waninsa, alal ma akan ruwa ne, wa zillihim da kuma inuwarsu. Wa kazalika fil hujr, haka ma a cikin rami, wa huwa sakanul jinni, domin me matattarar shedanu ce aljanu. Sakan shine gida, domin gidan shedanu ne. Kaga wani ɗan rami kawai sai ka ce bari tsuguna misali kawai a ciki. Kaga wannan kuskure kuskure ne, aljanu suna faɗawa cikin wannan. Idan ka duba wani lokaci za ga wani mashi shuhu da daddare ko ya wuce. Wannan masu satar ji ake harbowa daga cikin aljanu, tunda suna zantowa sirrin da Allah yake tattauna da mala'iku da kuma abin da za a kaddara na gaibi, lokaci kaza zai faru da lokaci kaza zai faru, to sai su ce bari su satu, sai wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, sai tsiri sai sama, har sai sun je can sama. Na can sama shi zai jiyo wannan abin da Allah yake gaya mala'iku, sai ya jiyo kalma guda ɗaya, sai ya zo jefa ta a kunnen boka ko ɗan duba. Saboda haka sai shi kuma idan kun tambaye sai ya gaya muku, sai ga abu ya faru. Sai ya haɗa wannan gaskiyar da ƙarya guda 99. Gaskiya guda ɗaya ce, amma ƙarya guda 99. Saboda haka idan ya gaya muku guda ɗaya ku ga ya faru, sai ku ce ai sauran ma zai faru tunda ya faɗi ɗaya ya faru, kuma alhalin wannan mala'iku ne suka jiyo suka sato wannan jin suka zo suka gaya masa. To shine ake sa mala'iku suna gadi irin waɗannan aljanu ɗin. Ko Idan suka zo aljanu sun hau, sun hau, sun hau, za su je su sato wannan jin, sai a harbo su. Idan aka harbo su, sai su faɗa cikin kwatoci ko cikin ramuka ko gidan tururuwa ko makamancin wannan. To kaga shi yasa aka ce yin fitsari a cikin wani hojin rami, wa huwa sakanul jinni, gidan aljanu, inda aljanu suke zama. To idan mutum ya je yayi, yakan jawo wa kansa, yakan jawo wa kansa. Akwai wani labari abin takaici, wata baiwa Allah wanda ya faru shekarun baya, kusan ta yi jiya ma matar ta rasu, ta sha wahala. To tarihin da aka bincika, aljanu da suke damu. An daɗe, an yi shekara da shekaru ana jiya ta, an yi magani, an yi magani, an yi magani, amma abin ya ƙi tira. Saboda haka sai aka ta ce ai da ta ɗan samu sauƙi, asali akwai wata abokiyar zaman mahaifiyarsu ta sa su suka dinga yin fitsari a gidan tururuwa. Haka shi in sun yi yau, gobe ma ku sake koma, in sun yi yau, gobe ma ku sake koma. Suna yara su ba sun, saboda sun ga wani ɗan abu a hannunta, irin tusar jakin nan ne ko a wuyanta ko a idanta ne ko a wannan kai a fuskarta ne ko a ina ne, suka ce suna so su ma ya fito musu. Ta ce to tunda kuna so ya fito muku, to ku dinga zuwa gidan tururuwa kuna yin fitsari kullum da rana. Haka suka dinga yi, suka dinga yi. Saboda haka aljanu suka shiga jikin wannan baiwa Allah. Ƙarshe sai da suka ga bayan ta ma ta sha wahala. Idan ka duba wahala da ta sha ma ba a magana. Ita kuma ɗayar da suka tashi jarabar ta, Allah ya jarabce ta da kuma wannan sharin da aljanun suka ɗora mata, shine idan ta zo haihuwa, ita kuma sai ta bari. In ta ɗauki cikin ma bari take, in ta ɗauki cikin haka ta dinga yi. Kaga wannan ai zalunci ne ko? Babban zalunci. Saboda ba yanki ba ne sai su yi musu wannan. To kaga mahallin shayi, abin da muke so, saƙon da muke so mu gani shine me aljanu sun cutar da su dalilin fitsari a gidan turuwa. Gidan turuwa kuma rami ne ko? Ana magana akan huwa sakanul jin, kuma sakanul jin ne, gidan aljanu ne. Wani annabiyu sallallahu alaihi wasallam an zalik, annabi sallallahu alaihi yayi hani akan haka. Fa an Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu, daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqul mala'ina thalas, ku ne sanci ko ku ji tsoron wasu abubuwa wanda ake la'anta akan su guda uku. Su ne mai albaraz fil mawarid, yin bayan gida a wajen da mutane suke ɗiban ruwa, ko dai rijiya ko kogi ko famfo ko makamancin wannan. To yin bayan gida a wannan waje, duk wanda ya gani zai yi Allah wani in ya ga bayan gida inda ake ɗiban ruwa. Na farko kenan. Na biyu, wa qari'ati tariq, da tsakiyar hanya, ku nesanci, ku tsoraci yin bayan gida a tsakiyar hanya. Wazilli, da inuwa inda ake zama. An fahimta? Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ittaqul la'inaini, ku ji tsoron abubuwan da suke janyo la'anta guda biyu. Qalu wa man la'anani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ma'aikin Allah, waɗannan abubuwa ne guda biyu suke janyo la'anta? Kala sai ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nas, shine wannan wanda yake yin bayan gida akan hanyar mutane, aw fi zillihim, ko kuma a cikin inuwarsu. Waɗannan abubuwa guda biyu sukan janyo wa mutum la'anta da Allah wani. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi Allah masa rahama yake cewa ittaqul la'anai amana Allah inaini, abinda ake nufi da ittaqul la'anaini shine yuridul amrayn al-jalibaini lil la'ani al-hamilaini nas alayhi, yana nufin al'amura guda biyu aljalibaini wanda suke janyowa lil la'ani wajen yin la'anta din, alhamilaini nas alayhi wanda suke ɗaukan mutane su kai ga hasi wannan la'anta din, wada'iyaini ilai wanda suke kira zuwa ga yin la'anta din. Su ne abubuwa guda biyu shine ake nufi da ittaqul la'anaini. Ku ji tsoron waɗannan abubuwa guda biyu da suke janyo a yi la'anta, suke kai mutane da su yi la'anta ɗin, sannan kuma suke sa mutane ma su yi la'anta ɗin.
Wa zalika, hakan yana kasancewa ne anna man fa'alahu ma, cewa duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa guda biyu, bayan gida a hanyar mutane, bayan gida ko a inuwar mutane, aka ce lu'ina, za a la'ance shi, wasu jima, za a zage shi idan aka gani. Fasara sai ki to falamma sara sababan lizalik, falamma sara sababan lizalik, yayin da suka kasance dalili akan hakan, to udifa ilayhi ma alfi'l, sai aka jingina fi'ili zuwa gare su. Wa kana ka annahuma alla'inani, sai suka kasance kaman su ne masu la'anta din. Ba ma al'amuran da suke janyo la'anta ba, a'a, kaman su ne ma masu la'anta. To saboda mai al'amura ne da suke janyo wannan la'anta din. Wa qad yakunu la'inu aidan bi ma'ana mal'un, fa'ilun kenan bi ma'ana maf'ulun. Yace yakan iya kasancewa a ce al-la'inu ko al-la'in, kaga ai shine bi ma'ana mal'un ko wanda aka la'anta. Asali al-la'in ai shine fa'il, to amma yakan zo da ma'ana bi ma'ana mal'un, wanda aka maf'ulin kenan, wanda aka la'anta. Fa'ilun bi ma'ana maf'ul, fa'ili ne fa, amma ana nufin maf'uli da shi din wannan. Sai kita walla'inu mawadi'il la'an, la'in din shine wajen da yake sanyawa a la'anta. Wal mawaridu turuqil ma'i, mawarid kuma da aka magana, mawarid da aka magana shine hanyoyin da ruwa yake wucewa. Wa ahaduhuma ko wa ahaduha shine maurida, mufrad din maurida, jam'i shine mawarid. Wa zillu, ka ɗabi'a cika da cewa inuwa kuna, abin da ake nufi a nan da inuwa, yuradu bihi mustazillun nas, ana nufin inuwa da mutane suke shan inuwa a ƙarƙashinta. Allazi ittakhazuhu maqila, wacce suka riƙe ta a matsayin wajen yin kailula, za a ɗan kwanta a yi bacci a ƙarƙashin wannan inuwa ɗin, mutum kuma ya je ya fitsari ko bayan gida, to ita ake nufi irin wannan inuwa. Wa manakhan, suka riƙe ta wajen da ake sauka a zazzauna, a yi hira ko a zauna a tattauna a yi makamancin wannan, shine wa manakhan din. Yanziluna, suna sauka ƙarƙashin wannan bishiya ko ƙarƙashin wannan inuwa ɗin. Yace walaysa kullu zillin yuhramu al-qu'ud lil hajati tahtahu, ba kowace inuwa ce aka haramta mutum ya tsuguna yayi buƙatarsa a ƙarƙashin ta ba. Ya kamata mu fahimci wannan, ba kowace inuwa ba ce. Saboda me? Sai kita waradan nahyu an zalika fi zilli, hanin ya tabbata ne akan haka a cikin inuwar da ya zanto ya kunu ma'awan linnas, matattara ce ta wajen mutane, manzilan lahum kenan, inda suke sauka. To kaga shi a inda ya zanto inuwa ne amma mutane ba sa zama a wajen, ƙarƙashin wata inuwa ce, a ƙarƙashin wata bishiya, amma mutane ba sa zuwa wajen ko su zauna ko su yi hira a wajen, kaga ba haram ba ne kenan da biya buƙata akan wannan, a ƙarƙashin wannan. Saboda me? Hadisin da aka ce manzo sallallahu ya kasance yana abin da ya fi so yayi biyan buƙata a ƙarƙashinsa ko a bayansa shine hadafin ko irin abin da yake kamar dutse ɗin nan, babban abu wanda zai kare shi a gabansa, sai ya tsuguna a bayansa, kaga ba a ganinsa, ko kuma ha'in shi na kare, abin da yake duhuwar dabino, inda yake duhuwar dabino, inda dabino ya tattaru bishiyoyin dabino, shi ma yana yi. To sai malamai suka ce kaga manzo Allah sai yayi a ƙarƙashin duhuwar dabino, kuma babu makawa za a samu inuwa ko a ƙarƙashin irin wannan bishiyar dabino din. To amma sai ya nuna cewa wannan ba inda ake zama ba ne. Inda aka haramta shine dukkan inuwar da mutane suke zama wajen zaman su ne, suna zama a yi bacci ko a zauna a yi tattauna, to wannan shine aka haramta a yi tsari ko bayan gida ƙarƙashin wannan inuwa, da kuma hanyar da mutane suke wucewa. Lokaci yayi ko akwai lokaci? Saniyan na biyu, mun gama da kurakurai wanda suke babu saɓani a ciki na ma'ana guda 13, kuma an fahimta. Na biyu shine akhda'un fiha khilafun, kurakuran da akwai saɓanin malamai, ma'ana tattaunawa malamai a ciki. Na
Lokaci kamar bai zai isa.
lokaci ne
Na cikin lokaci kamar ba zai isa a yi a ƙara.
ba zai isa ba ko guda ɗaya?
Zai isa dama a yi duka ba, sai dai wani abu daga ciki. Kuskuren da malamai sun tattauna a cikin ra'ayinsu, wanda sai ya halatta, wanda sai bai halatta ba, wanda sai kuskure ne, wanda sai ba kuskure ba ne. To su ne wanda za a fara ɗauka kamar haka. Istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla lokacin biyan buƙata, ko dai fitsari ko bayan gida, shin ya haramta, haramun ne, ko kuma a'a, ba haramun ba ne? Za mu ji. Wasu dibabuha, da kuma juyawa alƙibla baya, wannan shi ma haramun ne ko kuma kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Biga'idin, wajen yin bayan gida, aw bawlin, ko fitsari. Wasu kibalul qibla, fuskanta alƙibla, wasu dibabuha, da juya mata baya, fil khala'i, a cikin ban ɗaki, aw fada'i, ko fili, biga'idin, wajen yin bayan gida, aw bi bawlin, ko fitsari, la yajuzu, baya halatta. Bi hadisi Abi Ayyub, saboda hadisin Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ataytumul ga'ida, idan kuka je bayan gida, ban daki kenan, wala tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci al-qibla, bi ga'idin, wajen yin bayan gida, wala bawlin, ko fitsari, wala tastadbiruha, kada ku juya mata baya al-qibla, walakin sharriqu aw garribu, sai dai ku kudanci ko arewaci, ko ku kalli kudu ko arewa, amma ku kalli gabas ko yamma kada ku yi. Faqala Abu Ayyub, sai Abu Ayyuba yake cewa, faqadimna Shama, sai muka je Sham, fa wajadna marahida, sai muka samu banɗakuna, qad buniyat mustaqbilal qibla, hakika an gina su mustaqbilul qibla, suna fuskantar alqibla, banɗakunan wannan Sham da muka ci. Wannan harifa an ha, sai mu karkace da gare su, mun shiga mu dan karkace saboda alƙibla suke kallo, sai mu dan karkace. Sannan in mun fito wa nastaghfirullah, sai mu nemi gafara Allah mulkin sarki, suna ganin kuskure su. Wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. To kaga hani da ya kararrako, sai dai ina samu ta karina da ta nuna cewa ba hani ne na haramun ba, hani ne na makaruhi, ko kuma hani ne na ladabi. To kaga shi ne bayanin da muke buƙata a yanzu, cewa wannan hanin idan ban ɗaki ne ginanne ka shiga ka kalli gabas, wannan da laifi ko ba laifi? Akwai malaman da suke ganin cewa an ban ɗaki ne ginanne, nan ka kalli gabas ko ka juya mata baya, wannan babu laifi. Abinda aka tsananta hani a kai shine fili fetar inda ba gini, direct kana ganin alƙibla, wannan aka ce wannan ƙaɗa sun ce ba za ka kalli alƙibla ba idan za ka yi bayan gida ko fitsari. Dama tattauna da suke shine wajen da yake ginanne. To shi ne sai yake cewa amma fil marahid ko kuma amma fil mirhat, amma a cikin ban ɗaki, fahtalafa ulama'u fi hukumi zalika, malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin yin haka, fuskantar alƙibla ko juya alƙibla baya idan za a yi fitsari ko bayan gida. Na ana magana akan gamammiyar magana kenan ko, idan kuka je bayan gida kada ku juya wa alƙibla baya ko ku fuskanci alƙibla, sai dai ku kalli kudu ko arewa, waje buɗaɗɗe kenan. Wannan duk an tafi akan wannan. To amma sai suka malai to amma fil mirhat, amma a cikin ban ɗaki, waqta lafal ulama fi hukumi zalik, malamai sun saba a cikin hukuncin hakan. Fa zahaba al jumhur, jumhurin malamai sai suka tafi akan cewa ila jawaz istiqbalil qibla, zuwa me halaccin fuskantar alqibla in ginannen waje, wasu dibaru ha, da juya mata baya, fil bunyani, a cikin gini inda aka gina ban ɗakin da yake ginanne, ai alha'id ko wajen da ya zamto an gina shi don biyan buƙata da inda ake amfani da shi a matsayin ban ɗaki, to shi ne albunyan. A gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya kanta saboda lokaci, wa hatajju fi zalika, sun kafa hujja a cikin hakan ne da suka ce ya halatta in gini ne a fuskanci alƙibla ko a juya mata baya. Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu, suka ce manzo Allah yake cewa a cikin wani hadisi ko Ibn Umar din ya ce raqitu, ai sa'atu kenan ko raqitu na hau kenan, raqitu yawman, wata rana na hau baiti Hafsa, Gidan na Hafsa ya hau daga baya. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi, sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam hango shi ta baya, ala hajati, yana kan biyan bukatarsa. Mustaqbil sham, ya fuskanci sham. Sham a ina take? Yamma. Mustadbir al-ka'aba, ya juyawa ka'aba baya ke, tunda sham tana yamma ko ka'aba kuma tana nan. Saboda haka ya kalli sham, kaga ya kalli sham yamma kenan, ka'aba kuma tana bayansa. Kaga me ya nuna? Hadisi ya nuna cewa ginannen waje ne ko manzo Allah yake biyan buƙata, tunda sai da ya hau sama ma ya hango shi. To kaga wa bi hadha hadisi thabit, da wannan hadisi wanda yake tabbatacci, kassasu umuman nahai, sai suka keɓance wancan gamewar hanin da aka yi a cikin wannan hadisin da muka karanta, istiqbali wal istibar, a cikin fuskantar alƙibla da juya mata baya, bi annahu yajuzu fil bunyani duna al-fada. Suka ce ya halatta a wajen da yake ginanne in ban da wajen da yake buɗaɗɗe, saboda mai ga manzo Allah yayi da kansa sallallahu alaihi wasallam. To sai wasu suka ce ai khususiya ce ta manzo Allah sallallahu shi kadai yake manta. Amma suka ce to inda ba khususiya bace, a inda ba misali abu ne wanda ya halatta ba, kuma da ba khususiya ce ta manzo Allah ba, ai ba za a ga ya buya yayi a gida ba. Inda yana so a yi koyi da shi da a fili sai wasu sun faɗi wannan. To amma ala ayi hal wasu malamai suka ce san samu idan ko da abin ɗaki ne da halin da za ka kauce wa alƙibla ɗin, ka kauce mata. Idan gini ne za a maka, masu gini ɗin sai ka ce da Allah ku gyara, ka zo ka tsaya ka a sa masan ta kalli alƙibla ko ta juyawa alƙibla baya, kai za ka tsara kuma. Idan kuma an riga an gina, to ba yanda za ka yi. Kamar yadda shi wancan bawan Allah yake cewa suna zuwa Sham, kuma an riga an gina banɗakunan su suna kallon alƙibla, sai su ga su ɗan karkace su fito su nemi gafara Allah. Yana ganin su shi a wajensa kuskure. To amma ala ayi hal, halin da yana ya fi tsananta ne a wajen da ya zamto babu gini. Amma in waje akwai gini, halin yana sassauta akan a ce wajen da yake babu gini. To shine a nan shi ma yake cewa ya halatta a fuskanci alƙibla ko a juya mata baya fil bunyani, a cikin gini, dunan fada, banda abin da yake fili. Akwai ƙarin bayani akan wannan matsala ɗin da ra'ayin malamai za mu ji a karatu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. A sako na ƙarshe, akwai azumi na Tasu'a da Ashura da ya kamata mu gabatar ranar Lahadi da Litinin mai zuwa ɗin nan. Insha Allah za a yi shi kamar yadda hadisai ingantattu sun tabbata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kankare zunubin shekara guda ga wanda ya yi shi. Yana da kyau a haɗa a yi ranar 9 da 10. Idan ba a samu iko ba, za a iya yin 10 ita kaɗai. An fahimta ko? Ba a yin taran kawai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 10 ma yi, ya ce idan Allah ya kama shekara mai zuwa zan haɗa ya yi 9 da 10 domin a saba Yahudawa. Wannan shine abin da ake yi a musulunci, ba maganar cika ciki ko wannan yahudanci ne da kuma maguzanci na da da ake yi, sai a ce watan cika ciki. Daga cikin ɗabi'a ne na shi'a ma wanda suke akan ajiye jela, wala Allah za ku iya sani shekarun baya idan an yi layya ko ana ajiyewa, sai a ce sai a cika ciki ko wani yanki na naman layya da aka yi, sai an zo cika ciki a ce sai a ɗauko wannan layyar a yi amfani da ita a dafa abinci, a yi abinci mai daɗi, a yi ɗinke-ɗinke, a yi farin ciki. Kaga kuma wata ne da mai aka kashe, wannan rana ce da aka kashe a jikan manzo ko sallallahu su farin ciki suke ba, maimakon su baƙin ciki. Kaga su kuma wancan sai suka saba abin Rafida da sauran yan shi'a, su kuma sai suke mai baƙin ciki, nuna baƙin ciki da irin wannan kwanaki, a fito a koma nan gaba ɗaya ana yanka jiki, ana sa baƙaƙen kaya, ana ta bin tituna, ana sake-sake da la'ance-la'anci. Kaga duk wannan ba addini ba ne. Musulunci abin da ya koyar shine a yi azumi na mai ranar 9 da 10 wannan watan da muke ciki, saboda rana ce da Allah maɗaukin sarki ya tseratar da Annabi Musa daga maƙiyinsa Fir'auna, ya ce na hana haƙun Musa. Mu muka cancanta mu tuna da Annabi Musa da kuma shi ne namu, ba Yahudawa ba suna yin azumin wannan rana. Sai aka ce mu saba musu mu yi 9 da 10, su suna yin ranar 10 kawai. To sai manzo Allah ya ce in Allah ya kama shekara mai zuwa zai haɗa yayi 9 da 10. Mu ta nan a yan shi'a Ko ka taɓa ganin wanda suke yanka jikinsu? Akwai sauran ƙasashe da za ka ko suna zuwa a zo da mutum a yanka shi, jaririn yaro a yanka shi. Damu nan matsorata ne ko ba sa yi. Ai ba sa yi. Mu ba mu taɓa gani a nan ba ko a ce to ai bari a fito a sabo wuƙaƙe, wani in ya shanfaɗa wa bayan sa wuƙan nan bayan sa ya daɗe, wani daga nan ya tafi ya mutu, wani sai an kai asibiti ana ta jiya. Kaga wannan ba addini ba ne, ba daga cikin addini. Idan ka zo ka cutar da ranka ko jikinka a ba gairi dalilin, to sai Allah ya azabtar da kai, domin jikin ba naka ba ne, aro aka baka. Saboda ƙetare iyaka ka zo ka yanki jikinka, ka ce tana nuna alheri da baƙin ciki, kana zagin sahabbai. Sahabban da suna zagin su gaba ɗaya, Abubakar, Umar, Usman, Ali ne nasu kawai, da sauran sahabbai da Fatima ko da Hassan da Husaini, ba ruwansu ma da Hassan da sun fi abin nan akan Husaini. To kaga wannan duk ba abin da ya kamata ba kenan. Ana yin azumi ranar 9 da 10 wannan wata. Muna fata Allah ka ba mu ikon yi, ka ba mu lada kuma ka sa karɓaɓɓe za mu yi gaba ɗaya wannan ibadu. Dukkan sharka da musiba da yake faruwa a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai, Allah ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki, garkuwa da mutane da kashe mutane Allah ka yaye. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa da muke ciki, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa mu koma mu aljanna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.